Kusan ma'aurata 2,000 ne gwamnatin jihar Kano ta aurar da su a wani shiri nata na auren gata. A yayin da da dama ke wa wannan shiri kallon son barka, kasancewar zai kawo ƙarshen zaman da dubban zawarawa ke yi a jihar, wasu kuma na ganin cewa akwai gyara. To wannan batu shine batun da shirin Gaskiyar Magana na wannan makon zai tattauna a kai, kuma tare da ni akwai Aliyu Ɗahiru, matashi da ke jihar Kano, wanda yake ganin akwai gyararrakin da ya kamata a yi wa wannan shirin. Kazalika watakila nan gaba Amina Aliyu Dogarai, mai fafutukar kare haƙƙin mata a jihar Kano, za ta kasance da mu. Amma kafin nan za mu fara da Aliyu. Aliyu, kana ganin akwai kurakurai a wannan shiri na gwamnatin jihar Kano na kawo ƙarshen magance mace-macen aure da ma zaman da zawarawa ke yi ba tare da mazaje ba. Menene yasa kake ganin akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce gwamnati ta yi kafin a kai ga wannan gaɓar?
To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni abin da nake gani shine ita kanshi gundarin manufar abin da ya sa aka yi wannan shiri na aurar da zawarawa shine aka ce ana so a magance matsalar mace-macen aure sabida a rage zawarawa da suke kan hanya, sannan a rage matasa waɗanda ba su da aure ko kuma waɗanda aurensu ya mutu suna matsayin matasa. To abin da ya kamata a matakin farko shine yaya za a yi ma matsalar da take samar da zawarawan a fara magance ta tukunna. Matsala ta auratayya, matsala ta zamantakewar aure da matsala da yawa waɗanda suka shafi dalilan da ya janyo ake yin sake-saken aure har ake samun tilin zawarawa. Idan ba a magance wannan matakin ba tukunna ta fuskar rayuwa, zamantakewa, tattalin arziki da ma addini, matuƙar ba a magance waɗannan matsaloli ba, to babu ta yadda za a yi a ce auratarwar za ta magance. Domin ko da an yi auren daga ƙarshe dai zuwa za a yi a ƙara sake-saken auren nan, sannan a ƙara ɗiban kuɗin gwamnati, a ƙara cewa za a aurar da dubbai ko a ƙara cewa za a ƙara abin nan, su ma ɗin daga baya su zo bayan wani lokaci a ce an sako su. To wannan shine babbar matsalar. Tun asali toshe matsalar ya kamata a yi kafin a zo a ce ma tukunna za a ce a sake za a zo a aurar da zawarawa, musamman saboda jihar Kano tana daga cikin jihohin da ko kuma tana daga ɓangarorin da a ƙasashen musulmai ma, ba ma na duniya gabaki ɗaya ba, ƙasashen musulmai kaɗai tana daga cikin inda aka fi sake-saken aure. Iya waɗanda aka documenting aka rubuta a takarda aka sani suna da ɗimbin yawa, ballantana waɗanda ke ta faruwa a cikin al'umma ba a sani ba, tunda shi sakin aure ba kamar invitation ɗin aure ne da ake sanin sa a masallatai da gidan rediyo da unguwanni ba.
Amma baka ganin, Aliyu, wannan matsalar da kake magana a kai da ta kai jihar Kano ga wannan matsayin da take ciki na samun dubban zawarawa, malamai sun shiga tsakani? Baka ganin shiga tsakanin da malamai suka yi yanzu za a iya kai ga samun maslaha, wannan auren ya zamo wani turba na da zai rage matsalar nan da kake bayani a kai?
To magana ta gaskiya malamai masu wa'azi ne, ba masana halayyar ɗan adam ba ne ba. Mafi yawancinsu ba su san ilimin da ake cewa psychology ko ilimin nafs a larabce ba, ba su san abin ilimin ijtima kamar sociology na yanayin zamantakewa ba. Mafi yawancinsu sun san nassi ne na Ƙur'ani da hadisi da tarihin magabata, sai kuma suke ɗauka cewar faɗa da baki kaɗai ya isa ya juya al'amura. Amma magana ta gaskiya, yadda rayuwa ta nuna, yadda sunnar rayuwa take tafiya, iya wa'azi da baki baya isa. Domin idan kika lura cewar ko a masallaci inda nan ne aka fi yin wa'azi akan a daina sata, a daina fashi, a daina, amma a nan gurin za ki ga shi kansa malamin da yake wa'azi an ɓoye takalmansa saboda kada wasu su zo su sace. To duk irin wannan yana nuna miki cewar ba iya magana da baki ko wa'azi ba shi kaɗai ne ake da buƙata domin gyara al'umma ba. Masallatai da yawa za ki ga sai an saka agogunansu a cikin akwatin tsaro saboda kar wani ɓarawon ya zo ya sace. To.
To duk wannan yana nuna cewar malamai suna iyakar ƙoƙarinsu wajen faɗakarwa, mai son wa'azi zai ɗauka, amma fa al'ummar ta lalace tana buƙatar sama da wa'azi, tana buƙatar dokoki, tana buƙatar tsare-tsare, musamman abin da ya fi kawai magana da baki, sabida sau da yawa wannan magana ce ta gaskiya. Waɗansu malaman da ake ganin suna wa'azi akan zamantakewar aure su kansu suna da matsalar zamantakewar auren. Shi yasa za ki ji wani lokacin suna cewa a ɗauki maganar malam kada a yi la'akari da aikin malam.
Ka yi abin da malam ya haka. Mm.
Yawwa, so wannan kuma ya saɓa da sunnar ɗan adam cewar idan ya ga wanda yake kwaikwayo ko wanda yake faɗar gaskiya ya ga baya bin gaskiyar, to fa magana ta gaskiya shi ma ba zai bi ba. So duk irin waɗannan abubuwan shigar malamai kawai dai tunda ana girmama su abu ne mai kyau, amma magana ta gaskiya su kansu su kaɗai ba za su iya magance matsalar ba saboda a cikinsu ma akwai wannan matsalar. Kuma babban matsalar nan ta faro ne tun asali game da yadda ake yawaita wasu fatawoyi na sakin aure da za ki ringa gani a fiƙihu, waɗansunsu kamar abin ma ya zama kamar wasa-wasa ko kuma so ake a saki auren. A tsarin addinin musulunci wanda shi ne muke bi a nan, za ki ga cewar yin aure shi ne ya fi sauƙi akan sakin aure in kika duba ayoyin a cikin Alƙur'ani.
Mm.
Yin aure ya fi sauƙi akan sakin aure, amma a zamantakewar da muke ciki sakin aure ya fi sauƙi akan yin aure.
Akan yin aure haka.
Yin aure sai an kai kuɗin zance, sai iyaye sun shiga, sai an ta zuwa zance, sai an zo an kai lefe, an yi biki, an yi dinner, sannan za a yi aure, sannan a kawo gara, duk saboda aure kawai. Amma idan za a yi saki kawai mutum ne zai tashi da safe ransa a ɓace, wataƙila ko abin da ake cewa mood swing ya samu matarsa ta tashi ransa a ɓace, shi kuma kawai zai ga ya kike shashsha min kunu da nake kawo abinci, saboda bai riga ya san halayyar mace ba.
Ya yanke shawara.
Don haka kawai da ya tashi zai ce ke da Allah tafi gidanku ki je na sake ki, kuma shikenan sakin ya saku.
Mm.
Babu yadda za a ce wai a'a a kirawo fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, a ce akwai wani daga danginta daga danginsa za a zo a zauna a yi sulhu kafin a je ga faɗin matakin cewar eh to idan ba zai yiwu ba to sai a yi sakin. Kawai tashi ake yi babu dalili. Kwanakin baya na taɓa jin wani malami yana fatawar cewar ko da matarka ka riƙe ma gefen rigarta sai ta ce sake ni, sai ka ce to je ki na sake ki, wai ta saku kenan. So irin waɗannan abubuwan ba a lura da maƙasid ko manufar magana da niyyar ita kanta maganar.
Mm.
Kwanakin baya ma aka ƙara samun wanda ya ce idan wani ya saki matarsa a fim, ya saki ‘yar fim kamar ya saki matarsa. Aka yi ta dambarwa akan wannan maganar, wanda ba ma'anar da take nufi cewar ba a wasa da sakin aure da bambanci da yadda ya fahimci al'amarin. So duk irin waɗannan su suke janyo kawai wani mutumin mistake yayi. By mistake abin da Malam Ibrahim Khalil ya taɓa faɗa cewar idan aka yi saki cikin fushi ma, fushi hankali ya fita, sakin nan bai yiwu ba.
Kuskure.
To amma duk ba a ɗaukan irin waɗannan, an fi ɗaukan kawai cewar in na riƙe rigarki kawai kika ce sake ni nace na sake ki, to kawai wai kin saku.
To Aliyu,
To duk irin waɗannan su suke janyowa.
To Aliyu, mecece kake gani matsalar da wannan shiri zai iya fuskanta?
To shi wannan shiri na aure ne, ma'ana an wuce matakin saki. Wannan shiri babbar matsalarsa idan ta fuskar saki ake kalla shi ne Hisba na tabbatar za ta shiga tsakani akan cewa idan an samu matsalar aure za ta ce to ku zo mu ga yadda za a magance kafin ka ce ka ɗauki wani mataki. Amma a cikin kaso 100 na waɗanda suka yi wannan sakin, suka yi auren nan kai, waɗansu za su tashi da kaso aƙalla kaso 20 za a iya samu, wannan mafi ƙaranci kenan, kaso 20 za a samu wani ya ce matan nan fa tawa ce ba ta Malam Aminu Daurawa ba, matar nan tawa ce ba ta Abba Gida Gida ba, dan ya min aure ba zai hana ni sakinta ba.
Mm. Mm. Mm.
So za a samu waɗanda za su ga cewar idan na ga dama fa sai na saki matata, ba yadda za a yi saboda ba kai kake zaune da matata ba, don haka kawai sai na sake ta. Kuma a bar shi a ƙa'ida za a iya cewa da sharaɗi cewar ba za ka taɓa sakin matarka ba sai an zo ka rubuta takarda kamar yadda aka yi aure a takarda a rubuce. Amma saboda yanayin fatawoyinmu yadda suke a riƙe ko kuma a wani abun nan, idan fa yanzu aka ce ya zo ya ce ko da ya saɓa da wannan ƙa'idar da aka rubuta, ya ce ya saki matar tasa a haka. Malamai kaso 90% ko fiye da haka ma haka za su ce ai ta saku saboda babu inda aka ce a hadisi ko a aya aka ce a'a idan aka yi saki sai an yi sharaɗi. Ba sa la'akari da ijtihadat da suke caccanjawa da ijtihadi na malamai da sauran yanayi da yake caccanjawa. To.
To kaga wannan, kin ga wannan.
Amma Aliyu, ita hukumar Hisba da yanzu haka take a tsakiyar wannan shiri dumu-dumu ta ce za ta dinga bibiyan ma'auratan nan saboda ganin cewa ba a koma gidan jiya ba. Kana ganin ba zai ɗan taimaka a kaucewa matsalolin nan da kake tunanin za a iya samun su ba?
Na gaya miki a bar shi, duk wannan bayanin da na yi a baya, ina tunanin cewar za a iya barinsa a kan cewar su Hizba tana shiga tsakani kenan. Idan duk tsakanin da take, idan Hizba zuwa ta yi, nan ga matar mutum, alal misali nake bayarwa, nan ga matar mutum akan gado, nan kuma ga mijin a nan gefe, su kuma Hizba suka zo suka kwanta a tsakiya domin su ga duk abin da za su yi, kowane irin abu ne, saboda kar a samu matsala. Wata ran wani sai ya tashi ya leƙo ya ce ke ki je na sake ki, kuma haka za a ce babu yadda za a yi saboda Hizba ba ita take aure ba. So duk irin wannan matsala ina nuna miki tare da cewar Hizbar na yi imani za ta shiga, saboda matsala ta sake-saken aure abu ne da ya damu al'umma da malaman da mu matasa da muke da ƙanne ko yayye masu aure, kana ta fargabar kada a zo a sako ta, da kai yadda kake zaune da iyalin kana jin tsoron kada ku rabu da sauran abubuwa.
Mm.
Matsala ce ta damu kowa da kowa, amma kuma mafi yawanci mutane in dai ba taka tsantsan ba, kusan mutane duk ana ta yi.
Mm.
Mutane suna zuwa ba ga malaman ba, ba ga 'yan duniyar ba, ba ga 'yan boko ba, ba ga kusan kowa kawai sake-saken auren nan kawai ana rufe asiri. Wani za a ce rufe asiri, wani yana wa'azi yana auri sakinsa yana ta kuma wa'azi akan aure, in ka zo ka faɗi maganar cewar shi ma fa haka yake, sai a ce ai ka ɗauki maganar malam ba aikin malam ba, ko kuma a ce a'a, ina ruwanka, me yasa zaka shiga ra'ayinsa?
Mm.
So matsalar nan ta mamaye kowa.
Aliyu, matasa da dama na masu murna da wannan auren, suna ganin cewa ai fa sauƙi ya samu. Sai kuma gashi kai da kake matashi kana cewa anya ba za ka ba za ba ka ganin za su zarge ka na ganin cewa ai saboda kai ka wuce wurin ne?
Eh to, ni a matsayin na ga yanayin yadda gurin yake ne nake ba da shawarwari, nake faɗa musu cewar ga yadda ya kamata rayuwarsu ta tafi. Sabida na riga na san kamar a ce abin da ake cewa an kwanto wa yaro kura ne. Idan ya zamana cewar kawai an yi maka aure, an kawo kayan gado da kayan ɗaki an baka, an zo kuma an baka wasu 20,000 an ce ka ja jari, wacce 20,000 ko 200,000 aka baka a wannan marar ba wani kuɗi ne mai yawan da za a ce zai maka buƙatun da kake da buƙata ba. Sai aka ɗauko wannan kuɗi aka baka, kwana nawa zai maka? Nawa ne ake musu gara ma? Tana kaiwa shekara 2 ne gara da ake yi wa mutane, wanda ake wa mazaje samari, wanda an baka dama kenan duk kuɗin da zaka je ka samo yanzu ya zamana akan iyalinka ne. To babbar matsalar ma ba wannan ba ce, mutanen da ba su
Idan na fahimce ka Aliyu, kafin ka ƙara, kana son ka ce wannan jari na 20,000 da za a ba su ba zai kai su ko ina ba kenan?
Magana ta gaskiya, la'akari da tattalin arzikin Najeriya, jarin 20,000 ba kuɗi ba ne ba, magana ta gaskiya kenan. A jarin 20,000 ba zai sai maka buhun shinkafa ba, ƙaramin buhun shinkafa ma ba zai sai maka ba, ballantana babban sa wanda yake yin wata ɗaya ko wata 2 a gida in dai ana ci yau da safe da rana zuwa dare. So in dai ku biyu ma fa kenan banda iyali. So ina ga idan an zo an fara tara iyali, kuma an ce haihuwa kyauta, mutane za su ta so su haihu, an ce ilimi kyauta, za su ta ganin cewar idan an sun kai yaransu makaranta yanzu ba kuɗi za su bayar ba, sabida haka za su haifa. Ba a sani ba kuma dimokuraɗiyya ake, wani gwamna ne zai zo a gaba zai ci gaba da policies ɗin nan na kuma kyauta, ko kuma a'a zai zo ya ce shi ba zai ba, sabida haka an barka da wahala, musamman a zamanin da a cikin al'ummar da ya zamana cewar ba a tsawatarwa akan yanayin yadda ya kamata al'umma su tsara iyalinsu.
Mm. Aliyu, wasu na ganin gwamnati na da kyakkyawar manufa a kan wannan shiri yayin da wasu kuma suka ce wai duk siyasa ce. Menene ra'ayinka a kai?
Ni ina ganin gwamnati tana da kyakkyawar manufa. Abin da nake gani kawai shine kusan kawai manufar nan ko da kana da kyakkyawar manufa ta yin abu za ta iya kaiwa ga matsala. Amma tsakani da Allah ni ina ganin cewar wani abu ne da gwamnati ta yi shi da kyakkyawar niyya domin magance wasu matsaloli.
Mm.
Sai dai ni ina ganin cewar magance matsalar akwai hanyoyin da za a bi a magance su fiye da wannan hanyar da aka bi. Sabida ƙara aure a
Amma Aliyu, baka ganin aka ce ka koya ma mutum kamun kifi Ya fi ka bashi kifin?
To ba shi ne ba yanzu an zo an riga an ba mutum mata, maimakon a koya masa yadda zai je ya iya tara lefensa, ya haɗa kayan aurensa, an zo an kama masa kifin an bashi an ce kawai ya shiga da shi. Ai zai fi shan wahala. Gwara ka bani sana'ar yi, gwara ka yi min wani empowerment da zai sa in samu kuɗin da zai sa in yi auren da kaina fiye da a ce sai na fi ganin ƙimarsa. Domin yanzu misali yadda ni na sha wahala na yi aure, ina son na sai mota, ina son na sai abubuwa da yawa amma na tara na yi lefe. Kina ganin zan yi wasa da aurena?
Amma wasu na cewa Aliyu, wa hakan zai rage zinace-zinace. Baka ganin wannan shiri ya kamata a ce an yi wa gwamnati uzuri idan aka duba yadda zamantakewa take, yadda matasa da wannan ayyukan ɓata garin nan suka yi yawa a tsakanin al'umma?
To, wannan ban sani ba gaskiya, tunda shi harka ta zinace-zinace wani abu ne da ba auna shi ake yi a rubuce kamar yadda ake auna statistics ba da data ba, amma dai na riga na san akwai masu aure da yawa da matansu ba ɗaya ba ba biyu ba kuma suna yawo suna ayyukan tazubar a cikin al'umma. So babu correlation tsakanin.
Shi ne ake ganin hakan zai rage, shi ne ake ganin wannan auren gatan zai rage irin wannan baɗalan da yanzu ake ganin yawanta a tsakanin al'ummarmu.
Shi ne na ce ai masu aure na sani suna yi, ba wai matasa ba. Wannan abu ne wanda matasa na yi, masu aure na yi.
To ai a wannan shirin, a wannan shirin Aliyu, ba wai matasa kaɗai ba ne, har akwai waɗanda za su ƙara a ciki. Ko kai ne ɗan Kano za ka iya wannan ɗina.
Shi ne abin da nake miki bayani shine, abin da nake miki bayani shine idan kika yi maganar cewar ana so a yi ne sabida a magance zinace-zinace, to nawa ne kuma masu aure waɗanda already suna da auren kuma suna yawon zinace-zinacen?
Mm.
Ai suna da yawa. Sabida haka babu alaƙa tsakanin wai yin abun nan, sai dai wani har ga Allah za a iya samun waɗansu waɗanda zai iya magance musu su daina yawon zinace-zinacen. Amma kamar yadda masu ‘yan boko masu bincike suke cewa correlation is not causation. Ma'ana alaƙa ba ta nuna wannan shi yake haddasa wannan, alaƙa ba ta nuna haddasa. To tare da cewar akan iya samun mafi yawanci masu aure matasa suna iya daina yin zinace-zinace, amma akan samu da yawa masu aure waɗanda kuma su suna yin zinace-zinacen.
Mm.
So don haka ba wani abu ba ne ba.
Haka. To Aliyu, kafin mu yi
Abu guda ɗaya dai da za ki ce zan yabawa auren nan, bara in faɗi wannan in yabawa auren nan guda ɗaya.
ina jin ka.
Shi ne duk duniya an yi binciken cewar yin aure yana haɓaka tattalin arziki idan aka riƙe auren da gaske.
Mm.
Yana janyowa cewar mutumin da yake da aure yake da kuma ya tashi yin aure za ki ga ya fi zama serious a rayuwarsa fiye da wanda ba shi da aure. Don haka za ki ga ni mutanenmu na dama suna cewa idan mutum aka gan shi yana abubuwa ba na dacewa ba sai su ce a yi masa aure zai nutsu, a yi mishi aure zai yi hankali, a yi mishi aure zai iya tara abun duniya.
A yi mishi aure. Mm.
Har ya sa mutane suke ganin cewar idan kai mace ta yi aure to tana tahowa da arzikinta sai su haɗu da namijin su ƙara haɓaka tattalin arziki. So mafi yawanci yana janyo a cikin zuciyar mutum ya ji bara ya zama serious a rayuwarsa, bara ya gina gida, bara ya sai abun hawa, bara ya komai dai wasu abubuwa dai waɗanda idan yana matashi hankalinsa ba zai kai ba da su kula da sana'arsa maimakon ya barta ta taɓarɓarce, za ki ga masu aure sun fi fiye da waɗanda ba su da aure. To wannan zai taimaka sosai wajen.
Haka, to Aliyu, kafin mu yi sallama, wannan aure dai an riga an ɗaura shi, kuma kusan kamar yadda muka yi bayani da farko ma'aurata 2,000 ne aka gwangwaje su da komai da komai. Ta wace hanya kake ganin ya kamata a ce an inganta wannan auren da ba zai sa a koma gidan jiya ba?
To ta kallon matsalar daga tushe, ma'ana ya kamata gwamnati ta buɗe makarantu na matan aure ko kuma na masu shirin aure. Ba iya magance matsalar ta hanyar aure ba, kamar yadda ake buɗe vocational studies, makarantar koya sana'o'i da makarantu daban-daban.
Mm. Kana nufin waɗanda suka riga suka yi auren yanzu a buɗe makarantu da za su je suna ɗaukan darussa?
Eh, a'a, ma'ana duka gaba ɗaya wannan makarantu za a iya cewa ga wannan senior class na duk waɗanda suke da sun riga sun yi auren, masu aure maza da mata.
Na masu aure. Mm.
Wannan kuma junior class na matasa waɗanda ba su yi aure ba.
Mm.
Suke son su yi aure, suke son su san menene auren, don haka suna gudar matsalolinsa. Duk waɗannan ya kamata a haɗa tukuna, sai ya zamana mutane suna da ilimi. Muna da wani irin fahimta wacce kuskure ce da zaki ji an ce in mutum ya tashi yin aure sai a ce ai aure ba karatu ba ne ba, duk karatunka ƙarshe ka ya ƙure maka duk wani abun nan da sauransu. Wannan kuskure ne. Shi ilimi a kowane ɓangare yana da amfani ta kowane ɓangare. Kafin na yi aure ina tabbatar miki na karanta littattafai aƙalla sun fi 10 game da zamantakewa da psychology na mata da sociology na aure da sauransu, kuma ya taimaka min. So da yawa abin da za a yi wa wani a gida ransa ya ɓaci ya ta bambamin da bala'i, ni kuma sai a yi ma ki ga ko a jikina ban yi ba.
Mm.
Shi yasa kwanakin baya na ce shekara ta almost, yawwa, na san zai zo dama, har abin da na san nan da shekara 10 za mu iya fuskanta a aure masana sun rubuta na karanta, ina jiran faruwarsa, na san kuma ya zan masa idan ya zo.
Saboda ka san yana tafe. Mm.
A kwanakin baya na taɓa faɗin cewa ban samu matsala da zamantakewar aure na ba tun da na yi, ba mu taɓa samun faɗa ba ko wani abu, mutane suka yi ta cewa ƙarya nake ko wani abu makamancin haka. So duk irin waɗannan abubuwan ne, rashin saka buri akan abu yana sanya ka zama baka zama disappointed ba idan abin ya faru. To duk irin waɗannan su ya kamata mutane, gwamnati ta yi, ta buɗe makarantu ta ilmantar da jama'a, sannan malamai ma su dinga faɗa mutane cewa lalle lalle a littattafan da masana suka rubuta hikima ce da suke da ita ta ilimi da zamantakewa wacce za ta taimaka waɗanda ba su yi aure ba da ma waɗanda suke cikin auren, zai ta taimaka musu wajen zamantakewar aurensu, wanda shi kuma zai taimaka wajen magancewa.
Mm. To madalla Aliyu Dahiru, mun gode ƙwarai da gaske, kuma waɗanda suka yi auren nan muna musu fatan alkhairi. Gabaki ɗaya da haka wannan tattaunawar tamu ta zo ƙarshe.
To masha Allah.
A madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW, Binta Aliyu Zurmi ke muku sallama, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Bisalam.